سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyar mu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, da ya dasa ne kaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin musulunci. Cikin darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. To ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma ahdina as-sawab wa jannibna al-ahwa. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, karatun na cikin suratul Araf. Sati da ya wuce karatu ya da zango ƙarshen aya ta 51. Yau Juma'a, ƙirgan watan Musulunci 7 ga watan Rajab, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Za mu yi matashiya da farkon aya ta 52, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
To mun ji Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana bayanin aikin kafirai wanda Allah ya haramta musu ruwa a gidan aljanna. Su ne wanda suka riƙe addini abin wasa, abin wargi, abin wasa, kuma suka sa duniya gaba, suka yi jifa da lahira. To shi ne Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayani, ya ce wa laqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin. Haƙiƙa wallahi mun zo musu da littafi, mun turo annabi da littafi wanda littafin fassalnahu ala ilmin, mun rarrabe shi bisa ga ilimi. Ma'ana mun rarrabe abin da yake halas, mun rarrabe abin da yake haram, ta yadda duk wanda ya karanta shi, ya yi tadabburin littafin, ya fahimce shi, zai gane hanyar mutanen kirki da hanyar mutanen banza ya nisanta. Domin a wani wurin ya ce wa kazalika nufassilul ayati wa litastabina.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Allah ya ce wa kazalika nufassilul ayati, kamar haka ne muka rabe ayoyi na Qur'ani, muka rabe halas, muka rabe haram. Allah ya ce walitastabina sabilal mujrimin, domin hanyar mutanen banza ya bayyana.
Wallahi ba kya gane kafiri original, ba kya gane musulmi na haƙiƙa, wallahi sai kin yi mu'amala da wannan littafi. Ba kya gane mutumin kirki na haƙiƙa, ba kya gane mutumin banza na haƙiƙa, sai kin karanta wannan littafi. Yasa al'umma da sun riƙe Qur'ani, sun riƙe sunna, wallahi ba za su mace. Kila mun gane wannan da kyau. Me yasa? Saboda duk wani mutumin banza da za a yi shi yau, an yi shi jiya. Kila mun gane wannan da kyau. Photocopy ne na jiya. In kafirci ne abin da ke ɗauke da shirka, ɗauko kissan Annabi Nuhu, za ki gane mushrikai na haƙiƙa, maƙiya Allah. Kila mun gane wannan da kyau. In ana magana akan ya mudu, zo ki ɗauko mutanen Annabi Shu'aib. In ana magana akan abin da ke da alaƙa da luwaɗi, ɗauko kissan mutanen Annabi Lot. In ana maganan haɗarin zina, ɗauko kissan Annabi Yusuf, za ku gane haɗarin zina. Duk wani abu da kika sani sai da Allah subhanahu wata'ala ya zubo shi. Walaqad sarrafna fi hadha alquran min kulli
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل.
Wa kana
وكان
Wa kana shaytanu akthara shay'in jadala. Na'am.
وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Allah ya ce walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani min kulli mathal. Haƙiƙa mun zubo a cikin wannan littafi, Allah ya ce duk wani misali da ka sani, wallahi da mutanen kirki da mutanen banza, Allah ya ce mun zuba shi. Sai dai wa kana lil insani mai aktsara shay'in jadala. Dan adam ya kasance mai jidali ne kawai, shi yasa baya nawa. Kila mun gane wannan da kyau. Shi yasa Allah ya ce haƙiƙa mun zo musu da littafi fasallahu ala ilmin, wanda muka rarrabe shi akan ilimi. Allah ya ce hudan, shari'a ne littafin, wa rahmatan, sannan kuma tausayi ne, li qaumin yu'minuna, ga mutanen da suka yi imani. In dai kin yi imani da Allah, imanin gaskiya, to Allah tun jiya ya tausaya miki. Da me ya tausaya miki? Abu na farko da ya tausaya miki da shi shine ya saukar da littafin Allah. Kila mun gane wannan da kyau. Tun da Allah ya ba mu Qur'ani, ya zare mana wahala ne. Fa ma anzalna alayka
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Allah ya ce fa kurman baki, Allahu alam bi muradihi bi zalika. Allah shi kadai ya san ma'anan ba'un ha'un. Sai Allah ya ce ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukar da Qur'ani gare ka domin ka wahala. Duk mutumin da ya riƙe Qur'ani ba zai wahala.
لمن
Allah ya ce illa tadhkiratan, Qur'ani wa'azi ne, amma gawa liman yakhsha, ga wanda yake cike da tsoron Allah. Yasa da al'umma sun ije shi gefe sai su fada cikin wahala. Wa man arada an dhikri fa inna lahu
أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا.
Na'am.
ونحشره يوم القيامة أعمى.
Allah ya ce wa man arada an dhikri, duk wanda ya kai da kai ga Qur'ani, fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ya ce tare da shi akwai rayuwa mai kunci. Komai ya taba sai ya zamo azaba, ya zamo bala'i. Kuma yanzu menene yake da daɗi? Faɗa mu. Ba wani abin da yake da daɗi wallahi. Menene ke da daɗi yanzu? Zo ki bi Allah kawai. Wallahi hajan Allah shi yake da sauƙi. Komai na Allah shine zaki gan shi arha, ba za ki sha wahala. Yanzu ki kalla daga gida zuwa nan, ba ki zo kina numfashi ba, duk gaɓaɓuwa yadda kike motsa shi kina motsa su cikin sauƙi. Me yasa? Saboda kyautan Allah ne. Amma duk abin da ba na Allah ba, wallahi a yau, musamman rayuwar yau, ya rikice, kowa kuɗi, komai kuɗi. Allah mutane ya zama kuɗi. Ga nan kuɗin sun ki samu, wanda suka samu kuɗin kuma Allah ya cire albarka. Ila mun gane wannan da kyau. Wane ne wanda abin da ya kama Allah zai sanya mashi hannu? Wane ne safiyan shi zai auki, ranan shi ya auki, yammacin shi ya auki? Wallahi ba wani ba ne sai wanda ya koma zuwa ga Allah. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Sai ya ce, sai ya ce, Allah ya ce man amila salihan, wanda ya aikata aiki na ƙwarai, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace. Allah ya ce wa huwa mu'min, sharadi yana da imani. Allah gwanin bayani, sai Allah ya ce ya je ya huta, falannuhu yannahu hayatan tayyib, za mu rayu da shi rayuwa mai daɗi, ba su ba wahala. Ingantar da imani, tsayuwa akan me Allah ke so. Wallahi kuɗi sai ya biyo ki har gadon bacci, ba kya shan wahala, ba kya shan azaba, kuma duk wanda ya taso zai ga bayan ki, Allah zai ce wallahi baka isa ba. Imanin wahala ne, rukunan imani guda shi. Aiki na ƙwarai kuma wanda zaki yi aka ce ki, wanda ya fi ƙarfin ki ba ɗora miki ba. Amma da yake shaidan ƙwararre ne, wani bawan Allah da na samu ƙarin karatu a wurin shi shekaran jiya, muna tattaunawa ne, shi bai san na ɗauki darasi ba. Alhaji Baba ne da ya ce min ka san fa shaidan fa ba rago ba ne ba. Kuma sai na gane haka, wallahi shaidan ba rago ba ne ba. Inda shaidan rago ne ko mu nan ban fi ƙarfin sa ba. Amma shi yadda Allah yake cewa wa laqad adalla minkum jibilan
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا.
Sai ya ce,
أفلم تكونوا تعقلون.
Bai san yana wannan magana ko wannan ayan ta faɗo mu a zuciya. Allah ya ce wa laqad adalla minkum jibillan kathira. Haƙiƙa shaidan ya batar da rundunar mutane da yawa. Kenan ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba, ba 20 ba, ba za su girgu ba. Shi yasa Allah ya ce ya halakar da rundunar jama'a masu yawa. Ya Allah ya ce afalam takunu taqiluna, ba za ku fahimta ba. Ku da bai zo kanku ba, ba za ku hankalta ba. Ina mun gane wannan da kyau. Ina ashe ba wani abin da zai kai mu zuwa ga tudun mun tsira, wallahi, da ya wuce imani da aiki na Allah ya tausaya mana. Ke sa da mun ije Qur'ani sai Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan, tare da shi akwai rayuwa mai kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati ama, Allah ya ce za mu tashe shi ran kiyama yana makawo. Yasa Allah ya ce hakika mun zo musu da littafi wanda muka rabe gaskiya da ƙarya, muka rabe halas da haram. Allah ya ce ala ilmi, Allah ya ce hudan, littafin shari'a ne, wa rahmatan, sannan tausayi ne, li qaumin yu'minuna, amma ga mutanen da suka yi imani. Kenan wanda bai imani da Qur'ani ba, ba yadda za a yi Qur'ani ya zamo tausayi gare shi. Wanda ya imani da Qur'ani sai kaga kullun lamarinsa yana tafiya inda ka san shi yake tsara ma kansa. Allah ya tsare mana imani. Sai kuma ya ce
هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Na'am. Sai ya ce, Sai ya ce, Sai Allah ya ce hal yanzuruna illa ta'wilahu. Allah ya ce ai ba wani abu su kafiran nan suke jira da suka ƙi yin imani. Ba ce abin da suke jira illa ta'wilahu, ba ce abin da suke jira shine aƙiba na rayuwa, shine tashin kiyama. Wallahi ita kawai suke jira. Shi yasa suka kangare suka ƙi yin imani. Domin a tawili yana zuwa da ma'ana na fassara, yana zuwa da ma'ana na ƙarshen al'amari. Kila mun gane wannan da kyau. Annabi Yusuf lokacin da ya mafarki, ya yi mafarki gashi taurari da rana da wata, taurari 12 da rana da wata duk sun faɗi suna masa sujada. Sai baba ya ce to kaga gaya ma yan uwa.
Annabi Yusuf, abin da ya faru ya faru, wanda da yawan mu mun sani. In ma ba mu sani ba, akan tafi akan isa. A yanzu muna suratul Araf, gangara muke, ko ba haka ba? Wata rana ga mu a suratul Yusuf. Ilimin gane abin da ya faru ya faru. Har ya zama babban mutum. Ya sa da ‘yan uwan da iyayen a zo da su. Sai gashi Allah na cewa wa rafa'a abawaihi.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا.
To ka zo.
قال يا أبت هذا تأويل رؤياي قد جعلها ربي حقا.
Suna zuwa sai Allah subhanahu wataala ya ce wa rafa'a abawaihi ala al-arsh. Sai ya ɗora iyayensa uwa da uba akan gado na mulki. Wa rafa'a abawaihi ne ala al-arsh. Wa harru lahu sujada, sai suka faɗi suka yi masa sujada. Da ƴan uwan nan su 12 da iyayen sai suka faɗi suka yi masa, suka sunkuya masa. Qala, budan baki Annabi Yusuf sai ce ya bace ya baba, hadha ta'wilu ru'ya, wannan shine ƙarshen mafarkin da na yi. Yau gashi qad ja'alahu rabbi haqqan, qad ja'alahu rabbi haqqan, gashi Ubangiji na ya sanya shi ya zama gaskiya. Kaga tawili sai ya zo da ma'ana na mene? Na ainihin ƙarshen lamari. To yana zuwa kuma da ma'ana na fassara. Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول.
Sai ya ce
إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Sai ya ce
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun samu jayayya akan wani lamari cikin addini, an ce halas, an ce haram, an ce gaskiya, an ce ƙarya, kamar rudanin satin nan.
Na'am.
Ilimin gane wannan da kyau. Wani malami ya ce mace za ta iya ba da kanta, za ta iya ba da kanta sanda take cikin yunwa don ta ci abinci. La ilaha illallah. La haula wala quwwata illa billah. Ku za ku ba da kanku? Yanzu ne bai da wannan fatawan ba? Kun yi hauka ne? Kuruf ne ba, kuruf ne ba. Kuruf ne ba na Abuja ba.
National Mosque.
Na National Box ba. Yanzu ba za ku ba da kanku ba. Ba ku yarda da wannan fatawan ba. Ha, wanda ba ta yarda da wannan fatawan ba ta ce Allahu akbar. Wannan fatawan ba ku yarda da shi ba. Na je tana cewa ai kun mata mutu. Don mata mutu? Dukkan ku kun yi ittifaqi kuma ku mutu? Wanda ta ce ban mata mutu da wancan fatawan ta ce Allahu akbar. Mata sun bar maka kayanka. Kaga an samu daga ko ba haka ba? To sai Allah ya ce fa in tanaza'tu bi shay'in. In kun samu jayayya akan wani abu, me rudduhu ila Allah wa rasul. Ku koma zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi. Sai a dawo zuwa ga Qur'ani. Me Qur'ani ya ce akan zina? Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana
إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
To kurum saurara ta ji. Allah ya ce wala taqrabu zina. Saddan nazari'a. Zinan ne Allah baya so a yi ba. Allah ya ce to kar ma a kusanta. Inda take kar ma a kusanto ta. Innahu kana fahishatan. Allah ya ce domin zina alfasha ne. Ya ci karo da hankali.
Yanzu da Allah barin tambaye ka bro, yanka a ce tana cikin wannan yanayi na tsanani, in Allah za ka so ta ba da kanta a ba ta abin da za ta ci abinci? Da Allah ko an sami shi zai so? Yanka ba ko kanuwarka ko matarka, a ce Allah ya karɓi kwananka, domin yana iya faruwa ko ba haka ba? Mai ƙarfin yau yana iya zamawa mai rauni gobe. Shikenan matanka ta rasa abin da za ta ci. Dan Allah za ka so ta yi aiki da wannan fatawan ce ta zina, ta yi da safe, ta yi da rana, ta yi da yamma, ta ce da 'ya'yanka. Kurin za ka yadda? Da Allah ko an sami shi zai yadda? Sun aro bakinka sun ci ma albasa. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. A wata nan ta ce Allah sai ya saka ma mata. Albasha ne, ya ci karo da hankali, ya ci karo da shari'a. Wa sa'a sabila, mugunyar hanya ne, mummunar hanya ne, mummunan mutum lalatacce shi yake zina. Ka koma cikin suratul Furqan, Allah ya ce bayan Allah na ƙwarai ba su zina. Wallazina
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Sai ya ce
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Sai ya ce
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Allah ya ce wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar, bayan Allah na ƙwarai ba su haɗa Allah da wani. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ba sa kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe ta sai ta yi abin da Allah ya halasta kashe. Ya Allah ya ce wala yazinun, bayan Allah na ƙwarai ba su zina. Sai Allah ya yi muƙarananta da shirka. Mafi girman zunubin shirka, mai bi masa kisan kai, mai bi masa zina. Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, Allah ya ce yalqa asama, zai haɗu da zunubi. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamati, Allah zai ninninka mishi azaba ran kiyama. Duk wanda ya aikata ɗayan cikin ukun Allah ce sai ya haɗu da bala'i. Allah ya ce wa yakhludu fihi muhana, zai dawoma cikin azaba ta wulakanci. Qur'ani ne fa wannan bayani. Ka tsallake su duka, ka tsallake hadisai, sai ka gangaro kuma zuwa ga maganganun malamai. Qur'ani bai isa ba a wajenka, hadisi bai isa ba, sai malamai. Su ma da ka tsaya a fatawan malaman, son zuciya ne. Sai ku saurara ku ji. Wallahi idan mace ta je ta yi zina, ta tattara kayanta gaban manzon Allah, ba abin da ya saura nata gaban annabi. Da mata suka zo wajen manzon Allah suna sa annabi ya musu mubaya'a, cikin sharuɗan da Allah subhanahu wataala ya zuba musu shine kar su yi zina. Allah ce ya ayyuhan nabi idza ja'aka mu'minat yubayyi'naka.
النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا.
Sai ya ce
ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن.
Na'am.
فبايعهن واستغفر لهن الله.
Na'am.
إن الله غفور رحيم.
At-takbir. Wannan ayan da ko aiki. Ya ayyuhan nabi, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idza ja'aka almu'minatu, idan mummunai mata suka zo maka, yubayi'naka, suna son mubaya'a. Allah ya ce to za ka yi musu mubaya'a, to sa musu ƙa'idoji kamar haka. Na farko, ala Allah ya shirkna billahi shay, kar su haɗa Allah da kowa. Abu na farko, kuna son muku mubaya'a, eh, to ba shirka. Suka ce mun yarda. Na biyu, wala yusrikna, kar ku yi sata. Suka ce mun yarda. Wala yuzinina, kar ku yi zina. Suka ce mun yarda. Malamai suka ce kun gansu duka, wallahi kowane ƙwara ɗaya idan mace ta kama yi, duk sai ta je zuwa gare su. Tana fara shirka sai ta yi sata, domin tana kai komo wurin bokaye. Su kuma me suke nema? Me suke nema? Ran da ta nema bata samu, me za ta yi? Galibi ku je ku bi matan masu kuɗi masu ta'ammuli da bokaye, wallahi galibi barayi ne. Galibi barayi ne, suna ma mazajen su sata. Kaga sai ce ne wala yusrikna. In ta nemi kayan sata bata samu ba, me za ta yi? Zina. Za ta ba da kanta, wala zinina. Sai me?
Wala yaqtulna auladahunna.
Wala yaqtulna auladahunna. In ta yi zina ta samu ciki, ɗaya ya fito, me za a yi? Za ta kashe shi. Ku saurara. Sannan
Wala yabtalina.
Wala Wala yaqtulna auladahunna.
Yabtalina.
Wala yatinaka me? Bi bautana. Kar su zo maka da kirkiran ƙarya. Yaftarinahu baina aydihinna, wanda suka kirkire shi. Wala yasinaka fi ma'ruf. Kar su saba maka akan abin da yake ma'rufi ne. Sai Allah ya ce sun yarda da wannan sharuɗan, ba bayo hunna, kai musu mubaya. Wastaghfir lahunna Allah, ka roƙa musu gafara. Mubaya'a da annabi zai ma mata, sai da Allah ya sa musu sharadi ciki, kar su yi zina. Sai kuma yau ka ce in tsanani ya tsanani, ya ce za ta iya ba da kai. Ku saurara. A kuma irin wannan ƙasan kwantacciya, Najeriya, kai ka yi hauka ne. Su malaman da suka ba da wannan fatawa a irin wannan ƙasan ne, a irin wannan zamanin ne. Tsoron Allah wa'incan mutanen da na yau ɗaya ne. Ba an ce an ga wata mata ta fito ta ce alhamdulillah sun ji daɗin wannan fatawa, har su suna mara. Wallahi security ƙasar nan, wallahi da sun san abin da suke yi, wallahi da ba za su bar wannan bawan Allah ba. Gwamnatin ƙasar nan da ta san abin da take yi ƙarƙashin wannan fatawa, wallahi ba za ta ƙyale shi. Duk wani ɓangare na security, wannan fatawan sai ta su kurkuta. A yan kidnapping, talauci za su ce su ma ya sa su. An kwashe musu shanu ne suke mai kidnapping. Da aka sun shiga lalura ne. Ku saurara, sun shiga lalura ne. Da aka gwamnati sai da daina yaƙin su, lalura ne su. Ku saurara, ‘yan luwaɗi su ma lalura ne. Ya rasa yadda zai yi ne da sha'awa sai ya bi maza, lalura ne. ‘Yan maɗugo su ma fa lalura ne. Ɓarayi su ma ne lalura ne. ‘Yan fashi da makami su ma ne lalura ne. Ina tafiya a hanya, Wani ya zo ya sa wuka ya daddatsa ke ce wallahi lalura ne. Ba wanda zai sha ƙarƙashin fatawa ne. Ku saurara. A nan a karatun subahi na ce musu ba malami ba ne, ba addini ya karanta ba, ba addini ya karanta ba, kuma ku jira ku gani. Ya yi akan salati kwanan baya, yanzu kuma gashi ya buɗe ƙofa, ya buɗe ƙofa. Da wani jiya yana gaya min cewa ya dawo ya haffafa, yana ganin a yanzu ba a kai yunwa da mace za ta ba da kanta. To ka san da haka, me yasa ka faɗa? To ita ce haɗari na san shahara, ita ce haɗari na san shahara. Ku saurara, idan malami ya koma yana son shahara, abinda zai ta yi ke isa ba abinda zai datar da mu face duk abinda za mu yi wallahi mu yi dan Allah. Saurara jama'a, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Sai ce zalika khairul lakum in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Za ku yi haka ne in kun yi imani da Allah da ranar lahira. Sai na ce zalika khairun wa ahsanu tawila, yin haka shi yafi alkhairi, shine kuma mafi kyawun fasara. Tawili sai zo da ma'ana na me? Na fasara. To amma anan ya zo da ma'ana na aqiban lamari, shine Allah subhanahu wataala ya ce hal yanzuruna illa tawilahu, ai ma yanzuruna illa tawilahu, ba wani abu suke jira ba ce aqiba, aqiban suke jira. Kila mun gane wannan da kyau. Suna jiran aqiba ne, ƙarshen rayuwa. Ba wani abu ne kuma aqiba ba, shine kiyama kawai suke jira. Sun ƙi yin imani ne, suna jiran kiyama, duk abin da Allah zai yi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Domin aƙibar rayuwa ta fara ce daga mutuwa. To ba wani abu suke jira ba, suna jiran aƙiban abin da Ƙur'ani ya ba su labari da cewa abu na farko za su mutu. Shi suke jira, Allah ya karɓi ransu kawai suna kafirai. Domin Allah ya ce kulli nafsin
كل نفس ذائقة الموت.
Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. To wannan shi suke jira. Sun ƙi yin imani ne, suna jira randa mala'ikan mutuwa zai zo ya yi gaba da su jama'a. Kila mun gane wannan da kyau. Abu na biyu da suke jira shine shiga kabari, domin Qur'ani ya bada labarin shiga kabari. Wa tilal insan ma akbara min ayi shay'in.
الإنسان ما أكبره.
Sai ya ce
من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره.
Sai ya ce
ثم السبيل يسره.
Sai ya ce
ثم أماته فأقبره.
Allah ya ce kutular insani ma akbara, an tsine wa mutum saboda kafirci. Allah ya ce min ayi shay'in khalaqa, da me aka halicci mutum? Min nutfatin khalaqahu faqaddara, daga digon maniyi ne aka halitta shi. Faqaddarahu, sai aka kaddara shi ya zama mutum. Ya Allah ya ce thumma sabila yasa, sannan Allah ya yassara hanyar fitowarsa. Thumma amatahu fa aqbara, sannan kuma ya mutu aka yi masa kabari. To kafirai abin da suke jira ke, su mutu su shiga kabari. Abu na uku da Qur'ani ya bada labarin sa shine in an shiga kabarin akwai tambaya. Yusabbitu Allahu alladhina amanu.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Allah ya ce yusabbitu Allahu alladhina amanu fil hayati dunya, Allah yana tabbatar da harasan waɗanda suka yi imani a rayuwar duniya. Wa fil akhirah, haka ma a rayuwa ta lahira. Idan mala'iku suka shigo tambaya, duk wanda ya yi imani baya samun rawan harshe. Kuma tambayar man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Amma kafiri ko ya haddace, wallahi in aka tambaye shi, wallahi sai ya daburci. Ya ringa ha ha ha.
Allah ya ce shi suke jira. Abu na huɗu da suke jira shine azaba. Domin a cikin kabari akwai azaba. Qur'ani ya ba da labari, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya.
يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Na'am.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Allah ya ce annaru, wuta, yu'raduna alaiha, ana bijiro da ita akan su a cikin kaburburan, guduwan wa ashiya, safiya da maraice. Azaban da za ta zo da safiya, na yammaci ta fi ta bala'i. Na safiyan gobe ta fi na yammaci, ta fi na yammacin jiya bala'i. Ta yammacin gobe ta fi ta safiyan yau bala'i. Allah ya ce wa yawma yaqumu sa'a, ranar da za a tada kiyama kuma sai a ce da su adkhilu ala fir'auna ashadal, ku shigar da mutanen gidan fir'auna azaba mafi tsanani. To ba wani abu suke jira ba, abin da suke jira ke. In an shiga kabari za a kwanta shekara ba iya. To suna jiran ran da kuma za a tashi. Domin Allah ya ce wani fi hafe sore fa idahum min al-ajdathi ila rabbihim.
إذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
Me suke cewa?
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Allah ya ce wani fi hafe sore, za a yi busa a cikin ƙaho, fa idahum min al-ajdathi, sai ga su suna fitowa daga kaburburan su, kaburbura na fashewa yana darewa. Kabarin da ya shekara 500, 700, 800, ana yin busa sai a ga yana fashewa kawai. Fa idahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun, sai ga su ana kora su zuwa ga Ubangiji suna gaggawa. Qalu, zai ringa cewa ya wailana, ya kai can mu, man ba'athana min marqadina, wa ya tayar da mu daga baccin mu? Ce hadha ma wa'ada Rahman. Ce ai ba bacci ba ne ba, abin da Ubangijinmu mai rahama ne yayi alƙawari. Ana musu azaba, ana busan ƙaho na farko, sai a ɗauke azaba. Shine ana busa da fitowa sai su rinka cewa man ba'athana min marqadina, wa ya tayar da mu daga baccin mu? Ce ina, ba bacci ba ne ba. Hadha ma wa'ada Rahman, abin da Ubangiji mai rahama ne ya alƙawari. Wa saddaqa al-mursalun, manzanni sun yi gaske. Ba wani abu suke jira ba wannan. In aka fito cikin kabari kuma za a ba da littafi, mummuni a hannun dama, kafiri a hannun hagu, shi suke jira. Wa wudi'a alkitabu fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fi.
المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا.
Na'am.
يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة.
Na'am.
لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها.
Sai ya ce,
ووجدوا ما عملوا حاضرا.
Sai ya ce,
ولا يظلم ربك أحدا.
Allah ya ce wudi'a alkitabu, za a yi littafi, kafiri a bashi a hannun hagu, mummuni a bashi a hannun dama. Allah ya ce fataral mujrimina mushfiqina mimma fi, za a ga mujrimai kafirai suna firgice, suna razane saboda abin da suka gani a cikin littafi. Wa yaquluna, suna cewa ma li hadha alkitab, me ya samu wannan littafi? La yugadiru sagirata, ba ya barin ƙaramin abu, wala kabirata, ko babba, illa ahsaha, sai da ya zo da shi kididdige. Wajadu ma amilu hadira, sai su ga za su samu abin da suka aikata a halarci a littafi. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba zai zalunce ka komai ba, ba zai zalunci kowa ba. Duk abin da kika shuka a ranar shi zaki girba. Wallahi ba wani abu suke jira ba sai wannan. Ba wani abu suke jira ba Sai tsayuwa gaba ga ubangijinsu cikin sahu, domin Allah ya ce wa uridu ala rabbika saffa.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Na'am. Allah ya ce wa uridu ala rabbika saffa, za a bijiro da mutane gaba ga Ubangijinka suna cikin sahu. Haka za a zo a yi sahu. Laqad ji'tumuna, sai Allah ya ce to ku mutane kun zo mana, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halitta ku farkon lokaci, ga ku tsirara. Bal za'amtum an lam naj'al lakum maw'ida. Ai ku kun ruwaita a zuciyanku cewa ba wani ranar tashin kiyama, yau ga ku tsirara gaba. Allah ya ce wallahi shi suke, ba wani abu suke jira ba face misali a zo sikirinin ayyukansu, a zo ana sikirinin. Idan ko kafiri ne sai a ce to ga aikin alherinka, me yake jira sakamako? Sai Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu, sai min amalin, sai a gabatar da abin da suka aikata da aiki, ya ce to gashi. Kai ka ba da taimako za a gina masallaci, amma kafuri kake. Ka ciyar da marayu, kafuri kake. Ka bi iyaye, amma kafuri kake. Allah ya ce to ka ga aikin mu kuma mun baka lafiya, mun baka tsawon rai, mun baka kuɗi a duniya, mun biya ka. To sa ido ga aikin, faja'alnahu haba'an mansura, sai Allah ya sanya shi ƙura abin sheka. Allah ya ce wannan suke ji, ba wani abu suke jira ba face tsallake siradi. Wa in minkum illa waridaha kana ala rabbika.
وإن منكم إلا واردها.
Na'am.
كان على ربك حتما مقضيا.
Na'am.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Allah ya ce wa in minkum illa waridaha, ba wani cinku ba ce sai ya bi ta siradi. Kana ala rabbika hatman maqdiya, min siradi abu ne wanda Allah ya tsara cikakkiya, kowa sai ya yi. Kana ala rabbika khatman maqdiya abu ne wanda Allah ya tsara ya hukunta, cikakkiyar magana ne ba tashi. Thumma najil ladina taqaw, Allah ya ce za mu tsiratar da masu takawa. Wa nadharu zalimin fiha jisiya, sannan kuma azzalimai za mu gurfanar da su suna ainihi, za mu ainihin wa nadharu zalimin fiha jisiya, su kuma kafirai za mu takaitar da su suna nan down a cikin sarari. Ba wani abu suke jira ba face shiga wuta. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah ya ce wa fariqun fil jannati, wasu ɓangare na cikin gidan aljanna, fariqun fil jannati, wasu ɓangare na gidan aljanna, wa fariqun fis sa'ir, wasu ɓangare na wutar sa'ir. Yasa Allah ya ce ba wani abu suke jira ba face suna jiran aƙiba, suna jiran abin da Qur'ani ya ba da labari. Yawma yati tawiluhu, Allah ya ce ranar da za su ga aƙiban abin da Qur'ani ya yi bayanin sa. Yaqulu alladhina nasuhu min qabl, wa'inda suka bar Allah, suka fita sha'anin Allah, za su ce, wa'inda suka bar sha'anin Allah kafin kiyama za su ce qad ja'at rusul rabbina bil haqq, haqiqa manzannin Ubangijinmu sun zo da gaskiya, manzanni sun zo da gaskiya. Fa hal lana min shafa'a, shin muna da wasu masu ceto? Fa yashfa'u lana, su cece mu. To ga mu za mu shiga wuta, ga mu a wuta yanzu, shin muna da wani mai ceto wanda zai cece mu kuwa? Aw nuraddu, ko kuma za a koma da mu ko duniya, fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal, wallahi muka koma mu ko ba za mu aikata irin wannan aiki da muka aikata yanzu muka shiga wuta. Shi yasa malamai suka ce ashaddun na sharrun nadamat ko ashaddun nadama nadamat yawmul qiyamah, mafificin nadama nadamar ranar. Allah ya ce kada khasiru anfusahum, haqiqa sun yi asaran kawo rayuwarsu ya tafi a banza. In ya shekara 100, in ta shekara 100, ta yi ɗarin banza, wanda bai zo duniya ba ma ya fita. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, Allah ya ce duk abin da suka kirkira wanda suke sa ran za su yi saving ɗinsu a lahira za su ɓace. Wanda ya riƙe Shehu ba zai nemi shehun ya rasa.
Wanda ya riƙe waliyi zai neme shi ya rasa, wanda ya riƙe gausi zai neme shi ya rasa. Ɗan lahira ne. Ku saurara. Tun nan duniya ma in ya ga bala'i gudu yake. A wannan ƙofar gidan muka yi yaƙi. Ana farko farko, kun san wurin nan ya ɗau ƙura. Ya ɗau ƙura. Duk wanda zai ba da labari, wallahi bai kai ni ba. Ina gaya miki. Ya ɗau ƙura. Da muka yi sa'a sai muka kama wasu muka kai ma 'yan sanda. Ana kama su aka ce, to wane ne naka? Ya ce wane da wane. Ciki sai ya ambaci akwai marigayi Sheikh Lawal Kaura. Sai DPO ya ce a kira shi. Ana zuwa da shi, DPO ya karanta ya ce to kaji kaji ga abin da suka. Amma kuma ya ce yana tare da kai shi DPO. Wallahi ba abin da ya dame ni da shi, ni ba san shi ba. A ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka. Ni ka gani nan ba na neman fitina. Ni wallahi ina ma da taro ne. DPO Allah ba mu alheri, sai an jima. Tun duniya Lawal Kaura ya ce ba shi ba shi. Yaya lahira? Duk wani abu da kuke ganin shi nan labarin lahira, wallahi Allah ya kawo misalin shi a duniya. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Allah ya ce duk abin da suka girgira za su neme su su rasa. Allah ka tsare mana imani. Ubangiji ka sa mana albarka. Bayan Allah, kafin mu tashi, kun ga kuna zuwa mana da wayoyi, kuma muna karatu suna ɗaukar hankali. Daga yau, duk wanda ya bar wayar shi a kunne, ba za mu hana caji, inda wayan ta zama jaraba. To ba za mu hana sawa ba, amma duk wanda wayar shi ta yi ƙara, in Allah da ya rasa take. Ku je ku tambaya ku ji, ya rasa. Maganin kar a yi, number one. Na biyu, a saurara. Cikin tsare-tsaren sabbin tsari da muka yi a makaranta, mun faɗaɗa da yawa, ana ta haddace Ƙur'ani, wasu ma'anonin Ƙur'anin ba a samu. Wani kuma zai haddan kaga bayi da tsarin muraja'a. To mun faɗaɗa hadda na ranar Alhamis da Juma'a. Ku daure, ku jefa yaranku, musamman waɗanda ake da sha'awar su haddace Ƙur'ani, musamman yanayin rayuwa. Ƙur'ani ne yanzu muka karanta muhimmanci. Duk wanda Allah ya bashi Ƙur'ani ko ba alimi sai ka ga natsuwan shi daban a cikin yara. To Alhamis da Juma'a ne, amma Juma'a za su rinƙa kai isha. Saboda haka duk wanda yake buƙatar sa yaron shi, akwai su shugabannin tsarin, tun daga ƙarfe 4 zuwa 6 za a same su a nan ranar Alhamis da Juma'a. Ƙarshe duk wanda ya fita zai ga gayi nan ana aiki, ana mana, ana aikin wajen alola, kuma ma har da bayuka. Wanda dai ya saba aikin nan shine Alhaji Baba Mai Leda, shi yake aikin. Sa shi a cikin addu'a. Kun ga fentin masallacin nan shine, tiles ɗin nan shine, borehole ɗin masallacin nan shine. Kai ni ina faɗi ina nanatawa, in ka cire mai gidan da ya samar da masallaci, to har yanzu ba mu ga mutum wanda ya riƙe aikin raya masallacin nan ba irin shi. Yasa ga kullum Allah yana sa mishi albarka a samun shi. Shi ya sai wannan wayan ma kun ji yanzu ake faɗa. Duk abin da ya tsaya ya fi muhimmantar da masallacin nan fiye da gidansa. To me irin wannan, man sana ilaikumul ma'ruf fa kafi'u, fa in lam tajidu ma tukafi'u fad'u lahu. Yana da haƙƙi mai ta masa addu'a. Addu'an nan kuma ba lokaci ɗaya ba. Duk in kika sa goshinki a sujjada, duk abin da zaki roƙa, kar ki manta da shi. Ki sa shi a ciki. Allah ya sa ya gama lafiya. Allah ya yauƙaƙa arzikinsa, ya shirya masa bayansa, ya ƙara masa lafiya, ya kwantar da hankalinsa, ya raba shi da bala'i, ya tabbatar da alheri, ya bunƙasa samunsa, ya raba shi da talauci, ya sa ya cika da kalmar shahada. Kuma Allah ya ba mu iko mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.